Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin a wannan tasha ta Aminci Novels TV, inda muke ci gaba da karanta labarin Zarar Bunu wadda Fatima Umar Kas, wato Momin Mihal, ta rubuta. A yau za mu tashi a kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kuma nuna mini hotonsu suma, ni dai bin shi kawai nake da kallo. Akwai wani abu da ake ce ma seal, shi kuwa yana rayuwa ne cikin ruwa inda ke da ƙanƙara, sannan suna da fata mai ƙarfi wacce suke amfani da ita cikin ƙanƙarar don kada ta yi musu illa. Sannan shi ma yana cin halittun cikin ruwa ƙanana. Kalolin seal daban-daban za su kai 33, wanda aka yi musu suna zuwa gida uku. Akwai Phocidae, Ostreidae da kuma Odobenidae. Idan na ce za mu tsaya faɗar sunayen halittun ruwa ƙila muna fin shekara ba mu gama ba, amma kana iya tambayar duk wanda kake son ƙarin bayani game da shi. A ƙasar ruwan ko akwai wani waje inda jirgin Titanic ya nutse, nan ne wai ake cewa kamar fadar shaiɗan take, saboda duk abin da ya je wurin sai ya nutse, ana kiransa da Bermuda Triangle. Zamana na gyara kafin na ce, ko iya hakan ma na ƙaru sosai da sosai. Sai dai har yanzu a bayananka ban ji inda kai maganar tsirrai ba, abin da ya danganci ganyayyaki na cikin ruwa. Yawwa, tsirrai ma ai akwai su sosai a cikin ruwa. Na faɗa maka ma a bayanan da na yi maka a baya, akwai wani ganye da ake ce masa seaweed, yana da amfani kuma yana magani kamar irin su gina jiki, nutritional supplements, seaweed da na vitamins, minerals da antioxidants wanda yake ƙara lafiya idan ana cin abinci da shi. Kuma yana da yawa wanda ke da muhimmanci wurin thyroid gland, sannan yana maganin ciwon ƙashi da cututtukan da suka shafi hanji. Yana sa rage ƙiba idan ana amfani da shi, sannan yana maganin duk wata cuta ta fatar jiki. Don ƙasashen da suka ƙware irin su China suna ɗebo shi a yi amfani da shi ga wasu mayukan jiki, sannan bincike ya nuna za a iya amfani da shi wurin yin maganin duk wata cutar da ke karya garkuwar jiki. Yawwa, alhamdulillah, an zo daidai gaɓar da nake so a zo. Tabbas wannan ne ganyen da Umma ke faɗa mini. Biyar na yatsun hannu. An yi suka an manta da albasa, an yi suya an manta da albasa. Cike da jin daɗi nake faɗin, gaskiya na ji daɗin bayanan nan naka sosai. Duk wani abu da nake buƙatar sani na same shi daga gare ka. Allah ya saka maka da alkhairi. Amin amin, babu komai, ni ma na gode da jimirin bibiyata. Sallama na masa na fito ina ƙara jaddada masa godiyata. Ganin lokaci ya ja ya sanya gudu-gudu sauri-sauri na doshi gidanmu. Ban ɓoye mata komai ba, na sanar mata daga inda nake da kuma maƙasudin zuwan nawa, wanda wannan ne zuwan ƙarshe sai shirin tafiya. Ita kanta wasu abubuwan ruwan mamakinsu ne ya kwaro jikinta game da bayanan halittun ruwa. Duk da dama mahaifina na faɗa mata wasu, amma bata zata sun kai haka ba. Bayan mun gama da wannan babin na buɗe wani shafin na gyara zama kafin na ɗora da abin da ya tsaya mini a rai. Ni fa Umma so nake Fatima ta dawo nan gidan da zama, domin kwata-kwata gidansu da take zaune zamanta ba zai yiwu a can ba. Ban gane ba. Ya an riga an gama magana kuma za ka dawo da hannun agogo baya? Ta yaya sun riga sun tafi da ita kuma sai da aka yi da wajewa da kai yanzu ka dawo ka sauya magana? Ai ni dama Umma ba fa a son raina aka tafi da ita ba. Kuma da na je gidan yau na ga a yadda za ta yi zaman sai na ji hankalina ya ɗugunzuma. Kin ji hayaniya da ke da shewar da 'yan uwanta ke yi har waje, sai ka ce gidan biki? Sam sun manta da lalurar tata. Fahira suke suna ɓaɓɓaka dariya. To ina dubiyar dole ce. In dai irin wannan dubiyar ce, wallahi gara mutum ya yi zaman shi a gida ya mata fatan sauƙi.
Daga nan na ci gaba da ba ta labarin abin da ya faru kafin na ƙara da faɗin, ni dai don Allah ki samu gobe ki je gidanku ku yi magana da mahaifiyarta, na san za ta fahimce ki, don ni gaskiya sai hankalina ya fi kwanciya da zamanta a nan ɗin tunda ke kaɗai ce kuma akwai safayar ɗaki. Shiru tai tana nazari, sai can ta ce, shikenan, zan gwada na gani, Allah ya sa su amince ɗin. Ai ko dolen su ma Umma, ni ne fa ke da iko da ita, kawai su bar ni ki taho da ita sai hankalina ya fi kwanciya. Babana matsalata da kai kenan, garaje da saurin hawa. Dole sai an bi a hankali fa, ka bar ni na san ta yadda zan je musu. To Umma, ki mini ƙoƙarin nan don Allah, ni ma insha Allah ba zan wuce kwana 2 zuwa 3 ba zan dawo. Yanzu haka zan je na shirya na yi shigar yamma. Gobe da wuri sai na fara shirin abin da ya kai ni. Kin sanar da Inna zuwan nawa ko? Eh, na faɗa mata duk, na mata bayanin komai. Ta ce idan ka je ma tare za ku taho da ita da Larai su zo su ga jikin nata. Ni Inna da ta yi zamanta ma wallahi. Wuri ba kusa ba kuma ga tsufa, uwa uba kuma yanayin rashin kuɗi da ake fama da shi, ko daga can saka mata addu'ar ai ya wadatar. A'a, ka ƙyale ta ta zo ta ga 'yar ta ga 'ya mana, tunda Allah ya nufa za ta gani, kuma dubiyar ma ai ta kama. Ni ma su Hajara nake jiran su ƙaraso sai mu je. Shikenan to Umma, ni zan je na ƙarasa shiryawa sai kuma Allah ya nufa na dawo. Idan na je za mu yi waya, na faɗa ina miƙewa tsaye. Ta mini fatan zuwa lafiya da dawowa lafiya, na mata sallama na fice na doshi gida don ƙarasa shiryawa. Kasancewar na gama haɗa kayana, kawai ƙarasa saka wasu abubuwan na yi na amfani, sannan na yi shiru ina tunanin sai menene kuma ban ɗauka ba. Kwatsam wani tunani ya faɗo mini, na ɗan fiddo ido game da kama baki. Wannan fa shine bonono rufe ƙofa da ɓarawo, na ambata a fili. Ai kam cikin sauri na juya na kuma ficewa a gidan na doshi gidanmu. Waiwaye adon tafiya, hala ka manta wani abu da kake son faɗa ko? Ta tambaye ni yayin da ta ganni na dawo. Wallahi kam mantuwa na yi, babbar mantuwa ma, don abin da ba zan tambaya idan babu shi gaba ɗaya tafiyar ta ruguje. Kai na ji daɗi da na tuna wallahi, ko da fa na isa garin sai dai na juyo ba tare da na yi abin da ya kai ni ba. Na ƙarasa ina jan kujera na zauna ganin ita ma a tsakar gidan take. Wani abu ne wannan mai muhimmanci haka? Ta faɗa tana mayar da dukkan hankalinta kaina. Umma, kayan da baba ke amfani da shi idan zai shiga ruwan su fa na manta. To da na je ya zan yi kenan? Salati ta saka ita ma tana tafa hannu ta ce, gaskiyarka, idan babu su babu tafiya kuwa. Tabbas suna nan amma can cikin shirgi gaba ɗaya, ni ma na manta, ai da tuni an ciro su har ka wanke ma. Dan na san duk sun yi ƙura tun da shekara nawa. Bari na gani. Ɗakin ta shiga take ta na rufa mata baya nima. Wata tsohuwar akwati ta janyo a can ƙarƙashin gadon, duk ta yi ƙura, buɗe ta ta yi take wasu kaya suka bayyana. Zaro su ta yi duka ta ajiye kafin ta mayar da akwatunan mahallinta. To ka ga dai kayan da yake sakawa duk lokacin da buƙatar shiga ruwa ta kama shi. Ka ga wannan a jikinka za ka saka, ta faɗa tana ɗago mini wasu kaya jikinsu kamar da irin abin taya aka yi su. Wannan kuma hula ce, amma ba ita kaɗai yake sakawa ba, yana haɗawa da irin abin zuƙo numfashin nan da ake sakawa marasa lafiya. Me kuke kiran shi da me? Oxygen? Na sauƙaƙa mata tunanin ganin ta tafi tunanowa. Yauwa, shi wanda suke shaƙa idan suna cikin ruwa. Amma dai ni a shawarata ka fara tuntuɓar masana kan abin, ka ga dai kai baka taɓa shiga ruwa ba, kuma shi kanshi abin jawo numfashin nan ka nemo shi kai. Na gyaɗa kafin na ce, ba zai mini wuya ba, zan samo shi a asibiti kuma zan tuntuɓa ɗin ko bayani sai a ƙara mini. Daga nan ta saka mini kayan cikin leda na karɓa na tafi gida. Gida na dawo na wanke su tas na shanya kafin na ɗauko lambar wayar Dr. Umar na doka masa kira. Bayan ya ɗaga na faɗa masa buƙatata, a take ya ƙara mini bayani, ashe diving ake cewa, har ya turo mini bidiyon yadda divers Ɗin suke yi tun daga saka kayan har zuwa shiga ruwa duk sai da na ga yadda suke yi, sam ban ji abin zai mini wuya ba, duk da ni farko ne ba wai na saba ba ne. Kafin mu yi sallama ya tabbatar mini na zo zai bani abin ja numfashin. Adana bidiyon na yi a wayata ina ta kalla ina kuma hango ni yadda zan yi. Dole tafiyar ta fasa a ranar don yamma ta yi, sai na bar washegari. Washegari kuwa na daka sammako na je wurin shi, ya ƙara mini bayani game da dabaru kafin ya bani oxygen ɗin cikin wani abu da alama ba a taɓa amfani da shi ba. A lokacin da zan fito yake tsokana ta akan idan na kuma hango musu wasu halittun ruwan na zo na faɗa masa. A nan na fahimci duk zaton shi akan binciken halittun ruwan ne zan je na shiga ruwan na gane wa idona, sai dai sam ba hakan ba ne, na dai bi shi da to ni ma ina rahar. Sai da na kuma komawa gidan na nuna mata har da bidiyon duk ta gani kafin na yi mata sallama na fito. Haka ta biyo ni har soro tana zabga mini ruwan addu'o'i. Sai da na kai ƙarshen ƙofar kuma sai na yi turus sakamakon gabana da na ji ya faɗi, duk sai na ji jikina ya yi sanyi. "Ya na ga ka tsaya kuma?" ta tambaya, ganin na zuba mata ido cike da tsantsar da tsinkewar zuciya. "A'a, babu komai, kawai ina jin zan yi kewarki ne kafin na dawo." Ta yi murmushi kawai har ta ce mini ai ita ma fita za ta yi gidan su Fatima za ta tafi, jiyan ba su zo ba 'yan uwan nata da za ta raka su siyo dubiyar. Fatan dawowa lafiya na mata, sannan na juya na fice jiki a mace bayan na jaddada mata kar ta mance maganar mu. Daga nan na koma gida na ɗauki akwatin kayana na fita, ban zame ko ina ba sai tasha. 6 ranakun aiki idan da biyan buƙata, rai ba a bakin komai yake ba. Tafiyar awa 2 ce ta kai ni garin. A gajiye liƙis na sauko bayan direba ya ba mu damar fita. Tun da ya tsayar da motar, mashin na hau domin ya shigar da ni ciki. A ƙofar gidan na sauke ni, tabbas nan ne, ban manta gidan ba don ko ɗan halas baya manta mafari. "Assalamu alaikum, gafaran ku dai masu gida," na faɗa cike da shauƙi. "Lalai marhaban da mutanen birni, Yusufa, yaushe a gari?" in ji maƙi baƙo. Inno ta faɗa tana washe haƙoranta da suka rine zuwa launin jajjaja. Bayan ta miƙe ta tarbo ni, tuni sauran jama'ar gidan ma suka zagaye ni suna mini sannu da zuwa. Tabarma da aka baza saboda ni na zauna ina sauke jakar hannuna, sannan muka gaisa. Kankace me an cika mini gabana da kayan abinci iri-iri har na rasa wanne zan taɓa a ciki. Daga ƙarshe dai dambun gero na janyo domin dai ina son shi sosai. Idona na sauka kan shi na ji raina ya biya, musamman da na ga ya ji zogale da gyaɗa sai tashin ƙamshin man ƙuli yake. Sai da na ci nau'i na kora da ruwan randa mai sanyi kafin na ture ina jera hamdala. Daga nan na fiddo tsarabar da na kawo masu Inno na hau rabo. Haka aka ci gaba da aiko mini da langunan abinci daga maƙota, tamkar dai har a baya zan zuba abincin. Mun jima muna hira da su ana ta tattauna yaushe gabo, domin dai rabona da garin tun rasuwar mahaifina sama da shekaru 15 kenan. Bayan mahaifiyata ta gama yi masa takaba, ta tattara muka koma gidansu, duk da sun so ta bar musu ni, amma ta roƙi alfarmar su bar ni da ita. A cewar ta fuskar mahaifina take gani a fuskata, kuma idan ina tare da ita zan ɗebe mata kewarsa. To da yake ita ma Inno kakar ta mace ce mai sauƙin kai kuma sun yi zaman lafiya da ummana, dangin ma suna ƙaunarta, sai ba su ja da nisa ba suka bar mata ni ɗin, dama mahaifin shi tuni ya rasu. Bayan komawar mu maraya na duƙufa da neman kuɗi domin burina na ga na taimaki mahaifiyata, ita ma kuma ba ta da burin da ya wuce inganta rayuwata. Neman kuɗi bai hana ni yin karatuna da ta tsaya mini kai da fata domin na yi shi ba, domin ta ce burin mahaifina na son na yi karatu take son cikawa. Cikin ikon Allah na samu na kammala secondary school. Yayanta shi ya shige mini gaba na ɗora karatuna daga makarantar gaba da sakandare. Allah ya taimake ni na fito da sakamako mai kyau, sai dai inda gizo ke saƙar samun aiki sai ya gagare ni. Na yi iyayi na, shi ma ya yi nasa ƙoƙarin, amma duk a banza, wai girman ƙashi ba tsoka. Dole ƙanwar naƙi ta sa ni ajiye neman aiki na ci gaba da buga-bugata. Daga baya kuma sai ɗan uwan mahaifiyar nan tawa yake tafiya da ni.
Ina masa jiran shagonsa ya bani lada, daga baya ma sai ya mayar da ni yaron shagonsa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin.